Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu cikakkun rahotanni tare da kallon wasu 'yan takaitattun bidiyo. Haka zalika dai, da farko za ku fara jin yadda shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ya bayyana ra'ayinsa game da mutuwar shugaban sojojin hayar Wagner wato Yevgeny. Haka zalika kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda ƙasar ta Nijar ta amincewa sojojin Mali da kuma na Burkina Faso da ba su dama a karo na farko tun bayan juyin mulki da su garzo cikin ƙasar tata domin gwabza yaƙi da ƙungiyar ECOWAS da take neman tunkarar su faɗa. Haka zalika kuma za dai ku ji yadda a ƙasar ta Najeriya ake raɗe raɗin cewa kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla ya sa sojoji gudu da kafansu yayin da ya ƙwace wasu motoci, amma sai dai kuma shugaban hafshan sojojin ƙasar ta Najeriya ya karyata wannan lamari akan cewa ƙarya ne, Turji Kacalla bai sa sojojin nasa gudu ba, kuma kazalika bai ƙwace musu motoci masu sulke ba. Haka zalika kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda dubbannin al'umma a ƙasar ta Najeriya suka faɗa mawuyacin hali, duba da irin yadda dubbannin al'umma suke rasa abin da za su ci a ƙasar ta Najeriya, duba da irin yunkurin da ECOWAS take nema domin kai farmaki ƙasar ta Nijar da kuma kulle iyakokin bodojin ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya. Tabbas dai ƙasar ta Najeriya ita ma dai tana cikin wani mawuyacin hali. Haka zalika ko masu sauraro, za dai ku ƙara jin yadda ƙasar ta Algeria ta ƙara yi wa ƙasar ta Faransa gargaɗi da kuma tona mata asiri akan ta ba ta sararin samaniyar tata domin kai farmaki ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Haka zalika kuma za dai ku ƙara jin yadda ita ma karan kanta ƙasar ta Koriya, wai ƙasar ta Turkiya, ta bayyana irin nata goyon baya akan sojojin da suka yi juyin mulki akan cewa san bata amince da a yi amfani da ƙarfin soji a ƙasar ta Nijar wurin dawo da Bazoum kan karagar mulki ba, yayin da ƙasar ta Turkiya ƙarƙashin jagorancin Erdogan za ku da ta bayyana akan cewa matuƙar aka ce za a yaƙi Nijar to fa tamkar da ƙasar ta ake yaƙi, domin ba za ta lamunci a yaƙi ƙasar ta Nijar ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe, sannan kuma dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma game da irin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar. Shin kuna goyon bayan a gurfanar da Muhammad Bazoum a gaban kuliya a tuhume shi da bisa amanar cin amanar ƙasa tare da shi da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Yusuf, ko kuma a'a ba kwa buƙata? Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Kamar da yadda kakakin gwamnatin Algeria Ahmad Abdulhalim ke tabbatarwa, ƙasar ta Faransa ta roƙi ƙasarsa Algeria da ta ba ta damar yin amfani da sararin samaniyar tata don kai farmaki ga makwabciyar tata Nijar. Yana mai ƙarin bayani kan dalilan da ya sanya ƙasar tasa ta yi fatali da ƙoƙon barar ƙasar ta Faransa.
الجزائر لن تساعد في فتح الأجواء لفرنسا أو للإكواس أو لأي دولة كانت.
Ya ce Algeria ba za ta taɓa yadda ta buɗe sararin samaniyar ta ga Faransa ko ga ECOWAS ko ma ga wata ƙasar ta daban ba don a kai wa Nijar hari, domin an sha mu mun warke. Mun ga yadda irin kutsar da Faransa ta yi ga wasu ƙasashen da ke makwabtaka da mu ya zama mummunan bala'i ga ƙasar da ma sauran ƙasashen yankinmu.
لأن هذا سوف يكون كارثي على المنطقة بكل.
A farkon watan nan na Agusta ne dai shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya fito ya bayyana fargabarsa kan abin da kan iya biyo bayan amfani da ƙarfin soja a Nijar. Matakin da ya ce zai iya haddasa taɓarɓarewar tsaro a yankin Sahel baki ɗaya.
احنا رافضين رفض تام وقطعي بالنسبة للتدخل العسكري.
Ya ce ko kusa ba za mu taɓa lamunta da kutsen soja a Nijar ba, kuskure ne a ce za a gyara ɓarna da wata ɓarnar. A tarihin ƙasar mu Algeria tun bayan samun 'yancin kai, ba mu taɓa yadda an haɗa baki da mu an zubar da jinin ɗan uwanmu ko wani abokinmu ba.
الجزائر منذ استقلالنا إلى يومنا هذا عمرها ولا سيلة الدم تاع جار ولا تاع أخ.
Tuni dai ƙasar Faransa a ta bakin shugaban rundunar sojinta ta fito ta musanta wannan labarin da ta ce san bai auku ba. Kuma kamar yadda Zidan Anga, jami'in ma'aikatar harkokin ƙasar ta Faransa, ke cewa ba dole ba ne sai Faransa ta yi amfani da sararin samaniyan Algeria in har tana son kai farmaki kan ƙasar ta Nijar.
القوات الفرنسية حاليا قادرة على القيام بعملية عسكرية في النيجر.
Ya ce rundunar sojin Faransa kan iya kai samaman soji kuma farmaki ta sama kan Nijar Ba tare da ta yi amfani da sararin samaniyan Algeria ba idan har muka buƙaci yin hakan. Domin a yanzu haka sojojinmu kimanin 1,500 da ke cikin ƙasar da kuma nisan tazarar da ke tsakaninmu da Nijar ba za su taɓa zama mana matsala ba in har mun so mu hakan, kamar yadda a yanzu haka muke ci gaba da yi a wajen yaƙin da muke da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke yankin.
وأيضا القيام بعمليات قتالية ضد الجماعات الإرهابية.
To sai dai kamar yadda Naufal Warfali, wani mai fashin bakin siyasa, ke cewa Faransan na ƙoƙarin naɗe tabarmar kunya ne da hauka bayan da ƙasar ta Algeria ta kunyata ta.
طبعا قائد الأركان من حق.
Ya ce tabbas shugaban rundunar sojan Faransa kan iya fitowa ya musanta ko ya ƙaryata wannan batun, kamar yadda tsohon shugaban ƙasar ta Faransa Sarkozy ya fito gaban duniya ya musanta yin gangami don a yaƙi Kanal Gaddafi a shekarar 2011.
Ministocin harkokin wajen Burkina Faso da Mali, wato Olivia Rouamba da kuma Abdullahi Diop, sun ziyarci birnin Niamey a ranar Alhamis, inda shugaban gwamnatin juyin mulki ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya tarbe su. Sojojin da suka ƙwace mulki a jamhuriyar Nijar a watan jiya sun ce za su baiwa dakarun ƙasashen Burkina Faso da Mali izinin shigar ƙasar ta Nijar idan har aka takale su da yaƙi. Ministocin harkokin wajen Burkina Faso da Mali, Olivia Rouamba da kuma Abdullahi Diop, sun ziyarci birnin Niamey ne a ranar Alhamis, inda shugaban gwamnatin juyin mulki ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi bakuncinsu. Sun yi maraba da sanya hannu kan izinin baiwa sojojin Burkina Faso da Mali umarnin shiga cikin Nijar idan aka takale su da yaƙi. A cewar sanarwar da mataimakin sakataren janar na harkokin wajen Nijar ya karanta, sojoji ne suka hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 20 ga watan Yuli, lamarin da ya jawo ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS yin barazana da amfani da ƙarfin soji don mayar da Bazoum kan karagar mulki. Shugaban ƙasar ta Rasha wato Vladimir Putin ya yi jawabi a karo na farko game da faduwar jirgin sama na ranar Laraba. Haka zalika ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan mamacin, kuma ya bayyana shugaban kamfanin sojojin hayar Wagner Yevgeny Prigozhin a matsayin mutum mai baiwar kasuwanci. A wani saƙo da ya gabatar ta kafar talabijin, Putin ya ce masu bincike za su yi nazari akan abin da ya faru, amma dai hakan zai ɗauki lokaci. Ya ce da safiyar Alhamis ɗin nan ne aka shaida masa game da faɗuwar jirgin saman na Laraba. Ana kyautata zaton cewa Prigozhin ya mutu ne a wata faɗuwar jirgin saman da ta faru a ranar Laraba tare da ƙarin mutum tara. Shugaban Rasha ya ce jagoran sojojin hayar Wagner mutum ne mai hazaƙa wanda ya yi manyan kurakurai a rayuwa. Sai dai ƙiris ya rage ya tabbatar da ƙarara da mutuwar Prigozhin. Daga lokacin da jirgin saman ya faɗo, an yi ta zuzuta raɗaɗin game da abin da ya haddasa mummunar faɗuwar. Tun da farko, wani zauren dandalin Telegram mai suna Grayzone ne ya ba da rahoton cewa an harbo jirgin da wasu makaman kakkaɓo jiragen sama a yankin Tver na arewacin birnin Moscow. Jirgin saman, wanda ya tashi daga Moscow zuwa birnin St. Petersburg, ɗauke da fasinjoji guda bakwai da ma'aikatan jirgin guda uku. Prigozhin ya jagoranci wani boron sojoji da bai yi nasara ba a kan rundunar sojojin Rasha cikin watan Yuni. Shafin Telegram na Grayzone ya rawaito mazauna yankin ne cewa sun ji ƙarar fashewar wani abu har guda biyu kafin faɗuwar jirgin, kuma sun ga rayukan tururi guda biyu a lokacin. Kamfanin dillancin labarai na TASS ya ce jirgin saman ya kama da wuta a lokacin da ya dira a ƙasa, inda ya ƙara da cewa tuni aka gano gawakin mutane. Ya ce jirgin ya yi tafiyar ƙasa da rabin sa'a bayan tashinsa. Kamfanin dillancin labarai na Rasha Interfax ya rawaito ma'aikatar da ba da agajin gaggawa na cewa ana kyautata zaton dukkan mutanen da ke cikin jirgin saman sun mutu lokacin da ya faɗo ƙasa. Ma'aikatar da ta ƙara da cewa jirgin ya rikito ƙasa ne a kusa da unguwar Kuznechiko a lardin Tver. Rahotanni sun ce an gano gawawwakin mutum takwas a wurin da jirgin ya faɗo. Haka zalika babu tabbaci akan cewar Yevgeny Prigozhin yana cikin jirgin saman. Yevgeny Prigozhin shine dai shugaban kamfanin sojojin hayar Wagner wanda ya kafa a shekara ta 2014. Hamshakin ɗan kasuwa ne da ke da tarin aikata laifuka. Ana yi masa inkiya da mai dafa wa Putin abinci saboda yana samar da abinci ga fadar Kremlin. A watan Yuni ne da ya jagoranci dakarunsa wajen gudanar da wani boron sojoji na takaitaccen lokaci bayan ya ƙwace iko da birnin Rostov-on don na kudancin Rasha, kuma ya tunkari birnin Moscow da niyyar hamɓaras da shugaban sojojin ƙasar. Tun Lokacin da ya jagoranci boron sojojin zuwa Moscow a ƙarshen watan Yuni, masu lura da al'amura da yawa a Rasha suka yi wa shugaban kamfanin Wagner Yevgeny Prigozhin laƙabi da gagawa dai nan na tafe, domin suna da yakinin cewa tabbas ba fa lallai ba ne Putin ya ƙyale shi. Sai dai kuma gashi nan dai jim kaɗan dai an neme shi a duniya an rasa yayin da aka harbo jirgin nasu. Martanin shugaban Putin na farko da kalubalantar shugabannin tsaron Rasha cike yake da ɓacin rai, inda ya bayyana lamarin da cin amana da kuma yankan baya a cikin wani saƙon bidiyo da ya fitar a ranar 24 ga watan Yuni. Kuma duk da yake cikin sauri an cimma yarjejeniya da baiwa Prigozhin ci gaba da watayawarsa, kuma daga bisani ya tafi Belarus kafin ya koma birnin St. Petersburg da kuma wannan mako, inda ya gan shi a wani wuri a Afirka. Hakan baya nufin cewa ya ba cikin aminci. Da yake tsokaci game da batun, daraktan hukumar leƙen asirin Amurka ta CIA ya bayyana lamarin da cewa ramuwa ce, ya ƙara da cewa Putin ya fi son ya yi zubin abincinsa da sanyi ƙalau. Duka wannan dai tabbas ba hujja ba ce cewa da gangan aka yi wa Prigozhin da ayarinsa hari. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai suna ganin cewa tabbas fa da haɗin bakin Putin aka kashe shugaban ƙungiyar hayar Rasha, sakamakon Putin ya kasance shugaba a ƙasar ta duniya ma baki ɗaya, wanda dai ba isa a takale shi da faɗa ba kuma ya ƙyale, ko da ya nuna ya haƙura, to fa tabbas akwai wata ƙasa. Duk da dai Putin ɗin ya nuna cewa ya riga da ya yafe musu a lokacin da suka yi boron ƙwace mulki daga ikon shugaban sojojin ƙasar ta Rasha. Har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS na ci gaba da matsin lamba gurin ganin an dawo da Bazoum kan karagar mulki. Sai da kuma dubbannin 'yan Najeriya suna matsakar kwana babu abinci, yayin da budurwaye da matan aure suka koma suna buƙatar a yi lalata da su domin a ba su abin da za su ci, sakamakon yadda halin ƙasar ta shiga cikin halin inna lillahi, musamman ma dai akan rufe iyakokin bodojin ƙasar ta Nijar da Najeriya, da kuma irin abubuwan da suke tashin goron zabi a ƙasar ta Najeriya, kama dai da kuma tashin farashin man fetur da kuma tashin dala a ƙasar. Ƙasar ta Najeriya dai tana fama da tashin tashina. Sai dai kuma shugabannin sojojin ƙasar ta Najeriya ya bayyana kan cewa ƙarya ne shugaban 'yan ta'adda wato Bello Turji Kacalla bai samu nasarar ƙwace motocin yaƙi daga hannun sojojinsa ba, yayin da ya ƙaryata wannan rahoto akan cewa tabbas wannan rahoto dai na ƙanzon ƙurege ne, tare da kuma ƙara gargaɗi da kuma jan hankulan al'umma. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment.